Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yawa kamar na kuwa sani, sunana Sira Ahmad kake na ku fatan alkai. Yawa, darasin mana yau shine yana da matuƙar amfani da ya kamata a ce ka tsaya kalli bidiyon, sannan ka mallaki wannan website ɗin, ko in ce ka rubuta wannan website ɗin. Saboda website ne zai baka dama ka kare dukkan wani hotunan ka da suke yawa social media ko bidiyon ka. Saboda wani lokacin za ga baka sanya aka bidiyon ka ya fita ko kuma wani hoto ya fita ba wanda baka buƙata ga ana kallon shi a social media ko a wani website ba. Musamman yanzu da aka kware da amfani da AI, artificial intelligence kenan, za ga an jan kirkiri wani bidiyo ko wani hoto wanda muryarka da kuma hoton ka baki ɗaya. Za a iya kirkirar wani hoton ko kuma a kirkiri wani bidiyo wanda kai kadai ne, ko kuma a haɗa kai da wani, kuma ga bidiyon gaba ɗaya bai dace ba ga yana yawo a social media. To shi wannan website ɗin zai baka dama kai report ɗin dukkan wani hoto ko bidiyo wanda kake tunanin zai yawo a social media. Sannan shi wannan website ɗin zai ba dama kai deleting ɗin kowane kalar bidiyo wanda baka buƙata ya so yawo a social media, sannan za a cire shi a dukkan wani platform da ka sani ko dukkan wani website da ka sani, ko da a ce hoton ka ne. Wanda kuke ganin wannan hoto da ɗora a jikin screen ɗin, za ku ga ana cece kuce akan wannan bidiyon. Sannan akwai ire-iren waɗannan bidiyoyin wanda za ga ana ƙirƙirar su wanda akan iya wa mutum sharri. Inda ka bi wannan hanyar da zan nuna mana, sannan ka mallaki wannan website ɗin, zaka iya report ɗin kowane kalar bidiyo ko hoto, ko da a ce misali hoton naka ne, sannan ko da a ce bidiyon naka ne baka so yawa social media. Bayan nan, ko da a ce ka yi bidiyon a wayarka ko baka so ya fita, to zaka iya report a cikin wannan website ɗin. Shi wannan website ɗin zai tsare ma mutuncin bidiyon wanda ko da a ce an ɗora shi a wani social media kuma wani website, babu wanda ya isa ya amfani da shi sai kai kaɗai a cikin wayarka. Saboda haka wannan bidiyo yana matuƙar amfani, musamman mata. Za ga ana iya ƙirƙirar wani bidiyo ko hoto wanda za a iya muku sharri ko kuma wani babban mutumi. Ya kamata a ce ku kalli bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su mu na roƙon don da mai subscribe ba ta mana alamar subscribe, sannan ka mai like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting wasu Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko dai abin da aka shine zaka nemo browser ka, Chrome ko Opera ko UC browser. Bayan ka nemo browser, zaka yi searching din website mai suna stopncii.org. Bayan sai ka searching din sa haka. Bayan ka yi searching din sa, za ga website din ya buɗe ma. To shi wannan website din ne zai ba dama ka create ko kuma ka kirkiri report na kaga wani bidiyo naka wanda yake yawa social media, ko kuma ga wani hoto naka wanda yake yawa social media wanda kai baka so kwata-kwata. So wannan website din za su taimaka maka su cire wannan bidiyon a duk inda yake. Na wannan bidiyon za a tsare ma mutuncin sa. Sannan ko da a ce akwai bidiyon a wayarka ko hotonka a wayarka ko kuma hoton naka a cikin wayar taka, ka iya report a cikin wannan website din. Sannan dukkan wanda ya ɗauki wannan hoton zai dora a social media, wannan bidiyon ba zai yawo ba. Sannan zaka iya yin ƙasa, zaka iya karanta dukkan waɗansu dokokinsu da dukkan waɗansu abubuwa da wannan website din ya kunsa. Abin da kai shine, bayan ka buɗe website din, za ka create your case ɗin nan. Bayan sai ka taba shaka. Bayan ka taba, sai ka jira zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, anan za ga ya yi ma tambayoyin abin da kake buƙata, sannan ta yaya zai taimaka ma. Abin da kai shine za ga select age ɗin nan. Bayan sai ka taba. Bayan za ga 18 or over misali, kawai sai ka taba irin shekarun ka kenan. Bayan za ga akan menene kake so kai korafi, akan hoto ne ko bidiyo, kawai sai ka taba haka. Bayan ka taba, za ga myself, za ga me and someone I know, sannan someone else. Myself shine kai kaɗai ne akan hoton, ko kuma kai kaɗai na cikin bidiyon, ko kuma an haɗa ka bidiyon kai da wani ne, ko kuma an haɗa ka da wani baka sani ba. To kawai sai ka zaɓi yaya bidiyon yake ko kuma yaya hoton yake, ko da ce hoton ko bidiyon yana cikin wayarka, ko kuma ko da a ce hoton ko bidiyon yana social media wanda kake so kai case a kansa. Bayan sai ka zaɓi me kake buƙata ko kuma yaya hoton yake ko bidiyon. Bayan anan zaga ya nuno ma ta yaya wannan hoton ko bidiyon ya kunsa. Anan sai ka karanta, sai ga me mu'amala wannan hoton ya kunsa. Misali, idan an nuna kun iskanci kai da wani, ko kuma an nuna kin iskanci kai da wani, anan sai ki zaɓa yadda wannan hoton naki yake. Bayan ka zaɓa ya hoton ko bidiyon yake, anan za ga ƙasa, za ga akan cewa shin bidiyon ko hoton an ɗora shi a social media. Idan an ɗora shi a social media, sai ka taɓa yes. Don ko ba ɗora shi a social media ba, misali idan a cikin wayar ka yake, ka taɓa no. Idan kuma kana tunanin hoton ya fita ko kuma bai fita an ɗora a social media ba, za ga I don't know ɗin nan, sai ka taɓa I don't know haka. Bayan nan za ga next a ƙasa kenan. Bayan nan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, za ga ƙarin noma wani gida haka. Bayan sai ka ɗan yi ƙasa. Bayan ka yi ƙasa, idan misali kana da irin hoton ko bidiyon da yake a Cikin wayarka, ko kuma da kake so ka yi korafi akan shi, sai ka ɗauko hoton ko bidiyon haka. Kana taɓa select photos slash videos nan, za ga nuna nan. Bayan sai ka taɓa, kana taɓa zai baka dama ka ɗauko hoto ko bidiyon da yake kake so kai korafi a kansa. Bayan ka taɓa, kamar da kuke gani a nan, za su faɗa ma kan cewa idan kai korafi akan wannan hoton ko bidiyon, to ka kai deleting ɗinsa a cikin wayarka. Dole ka bar shi a cikin wayar taka saboda su yi amfani sa su kirkiri, saboda su yi amfani da wannan hoton ko bidiyon da ka bar shi a cikin wayarka. Idan kai deleting ɗinsa a cikin wayarka, to wannan bidiyon zai iya yawo a social media. A nan kawai sai ka taɓa next ɗin na haka. Bayan ka taɓa next, a nan sai ka ɗan yi sama haka. Bayan nan za ka sun ce ka kirkiri pin wanda za ka iya buɗe wannan case ɗin idan sun turo mata Gmail ɗinka. Bayan sai ka kirkiri lambobi guda shida haka. Bayan ka kirkiri pin ɗin, sai ka ɗan yi ƙasa. Nan za ka sa Gmail ɗinka, sai ka sa Gmail ɗinka, normal Gmail ɗinka. Ga waɗanda suke so san da asalin application da ya kamata a ce sun fara sana'a sai data, ga wani application mai suna KK Tech Data. Wani application an ƙawata yi na ganin cewa ka yi sana'a sai data, data mafi araha da kuma recharge card, da kuma wani lokacin za ga je sayan kati daga bankin ka, ka yi mistake ka siyo wannan katin da yawa, sannan kuma ka rasa yadda ka yi da wannan kuɗin da yake a cikin layin ka. Da zarar ka ziyarci wannan application din, zai baka dama ka canja wannan kuɗin na layin ka zuwa bankin ka. Sannan da dukkan waɗansu abubuwa, abin da ya danganci NEPA bill da kuma cable subscription. Wannan cable subscription din, abin da ya danganci Go TV, DSTV da sauran. Wannan application mai suna KK Tech Data an ƙawata shi sosai na ganin cewa mun yi amfani da application mafi inganci kuma tsaro. Bayan nan kuma data shi mafi sauƙi ce a cikin wannan application din, zaka amfani da ita. Bayan nan zaka sana'a sai data. Abin da aka idan kana so ka ɗauko application din, zaka ziyarci Play Store. Bayan ka ziyarci Play Store, zaka search na application mai suna KK Tech Data. Bayan ka search ɗinsa, sai ka search ɗinsa haka. Bayan nan zai nuno ma nan. Bayan nan sai ka taba, kana taba sai ka download na application din. Za ga akwai mutane sama da 10,000 wanda suke amfani da wannan application ɗin. Haka yasa na ce bari na ƙara tallata muku domin ga wanda bai sani ba ta amfani da wannan application din. Saboda haka sai mun ji ku. Nan ba Gmail ɗina bane, na ɗan gwada muku. Bayan ka sa Gmail ɗin naka wanda su turo ma da dukkan waɗansu abubuwa da ya danganci wannan case ɗin da ka yi report, a nan za ga "I understand" ɗin nan, kawai sai ka cike ɗan gurin haka. Bayan sai ka taɓa next ɗin haka. Kana taɓa next, ya ce ma ka haddace hash ɗin nan. Za ga wata hash a nan, sai ka ɗan haddace da pin ɗin, ka kamanta wannan pin ɗin da ka sa da sauransu. Sai ka ɗan zo ƙasa. Kana zuwa ƙasa za ga "I understand that creating a case" ɗin nan. Bayan sai ka ɗan cike haka. Bayan ka cike, za ga "I am not a robot". Bayan shi ma sai ka taɓa, sai ka cike gurin. Kana cikewa zai nuna kan ka tabbatar da kai mutum ne kake so ka creating wannan case naka, wannan bidiyon ko hoton naka. Sannan sai ka amfani da wannan sunan da suka rubuto ma a sama, za ga motorcycles na mashin kenan. To kawai sai ka ɗan cike, ya danganta da yadda hoton ya zo ma ko kuma me suka rubuta ma a nan sama. Bayan za ga verify ɗin nan. Bayan sai ka taɓa haka. Kana taɓa, idan ka zaɓa daidai, za ga nan yayi ma good. Bayan sai ka taɓa submit ɗin nan. Kana yin submit, shine wannan website ɗin za su yi creating na report ɗin wannan case ɗin naka, wannan na bidiyon ko kuma na hoton. Sannan duk da bidiyon yake, in yana yawo a social media, za su deleting din wannan bidiyon ko hoton. Sannan kuma idan akwai hoton, idan kuma akwai bidiyon ko hoton a cikin wayarka, wani za su tsare ma mutuncin bidiyon ko hoton wanda kake so ka yi creating na case ko kuma kake so ka sa mai security kai yawo a social media. Wannan website yana da matuƙar muhimmanci saboda abin da yake faruwa ne shine za ga an creating na AI, artificial intelligence, wanda za a iya kirkira wani abu a ma sharri ko a wa mahaifinka sharri ko a ma wata uwarka sharri. Don ka amfani da wannan website din, zaka iya deleting din duka wani bidiyo wanda yake a social media, ko da a ce misali an kirkira ma an yi ma sharri kenan akan bidiyon ko kuma hoton. Saboda haka wannan website yana da matuƙar amfani. Abin da aka idan ma ba yanzu zaka amfani da shi ba, ka ɗauko biro, takarda, ka rubuta gefe, saboda yana da matuƙar amfani. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma share. Nagode.